Sai mana addu'a.
Wannan bismillah. Bismillah.
Sai salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah shi kare mu da lafiya, zama lafiya. Ya zaunar da mu lafiya a wannan ƙasa ta mai albarka. Abubuwan da yake damun mu, Allah shi mana maganin shi. Inda muke fata na alkhairi, Allah ya tabbatar mana. Yana muka shigo wannan wata mai albarka, Allah ya sa mu fita cikin salami lafiya. Allah kuma ya karɓa mana ayyukan da muka gabatar da wanda za mu gabatar a cikin wannan wata mai albarka. Kuma muna roƙon Allah ya cusa mana fahimta, ya azurta mu yin aiki da abin da ya fahimtar da mu. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وارزقنا عملا به. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم يا مثبت القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك وأعداء دينك يا رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kama wannan shekara mai albarka. Yau muna 1 ga watan Ramadan, hijira 1447. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo da ya cusa mana fahimta kuma ya azurta mu yin aiki da abin da ya fahimtar da mu. Kamar yadda aka sani, a wannan masallaci mai albarka, wannan anguwa mai albarka, muna gudanar da wannan karatu kusan tun kafin mu yara mu fara. Akwai babban malaminmu wanda tsufa ya sa ya haƙuri ya zauna a gida, ba zai iya zuwa ba saboda shekarun sun tafi, shine Malam Muhammad Murtala wanda yake nan hayin taro-taro. Muna fata Allah ya saka mashi da alkhairi, Allah ya ƙara albarka ga rayuwarsa da tamu baki ɗaya. Yan uwa waɗanda suke ba da gudunmawa don ganin wannan aiki, wannan karatu ya ci gaba, kusan wato Allah ya anshi rayuwar waɗansu da dama a ciki, irin su Malam Musa Ibrahim, wanda yake kafin mutum biyu su shigo masallacin nan shi ya fara, inda bai zama na farko ba zai zama kullum za a yi karatun nan. Da kuma malam wannan na layin Malam Sunusi.
Allah.
Malam shi ma, da kuma irin su mai unguwa Alhaji Abdullahi, shi ma haka yake wannan ƙoƙari. Da dama dai waɗanda yake irin su Malam Abubakar wanda yake maƙocin masallaci, shi ma haka. To duka ire-iren waɗannan bayan Allah da suka tsaya don sauraron littafin Allah, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya saka masu alkhairi. Waɗanda suka rasu, muna fatan Allah shi gafarta masu. A ce yanzu ma ake magana cewa daga cikin ƴan uwa wanda Allah ya mashi rasuwa, wato shi Mallam, an ce ɗan shi kuma ya yi azan yanzu ya rasu. To muna roƙon Allah shi gafarta musu baki ɗaya. Kuma in ta zo, Allah shi azurta mu cika da imani. To ba tare da ɓata lokaci ba, muna kira ga 'yan uwa masu sauraren mu na wannan anguwa, wato su dubi girman Allah da littafin Allah. In dai ba wata larura mutum yake da ita ba, ya ƙoƙari ya halarta masallaci ya zauna don ya ji littafin Allah domin zai fa'idantu. Bayan wannan, muna kira da dukkan masu saurare da na nesa da na kusa, in mutum ya ji an yi wani kuskure to ya zo ya kawo gyara, za a amshi gyaran da sauri ba da ainihin ɓata lokaci ba. Kuma idan an yi faɗi daidai, to kuma mutum ya zamanto shi ba mai daidai ɗin ba, to ya haƙuri ya bi daidai ɗin, shi ne zama lafiya a gare shi. Allah shi taimake mu. Ya za mu tashi wato suratul Safat daga farko.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا. إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق.
Malam ya ce suratul Saffat Makkiya, wannan sura a Maka aka saukar da ita. Hiya mi'ata kalkawaki fi sama fi zinatin wa dar'ul fasad wa zuhurul jalalati qadaruhum, da bayyanar da ɗaukakar darajarsu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Da suna Allah mai rahama mai jin kai. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa safati saffa. Aqsama Allah ta'ala bil musallina yaj'aluna anfusahum fi sufuf. Wato Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce yana rantsuwa da musulmai wayanda suke yin sahu sahu, suna sanya kansu a cikin sahu. Sahu ɗin nan kuma sahun sallah ne ko sahun yaƙi. Idan an ce sahu, wato shine a sanya wani abu ala khatin mustaqim, a bisa wani zane wanda yake ba za a saba mishi ba. Ga da wato da mafi yawanci lokacin ba a samu wadata sosai ana sayan irin wayannan kafir kafir ba. Da sai dai a sai kafir inda yake a shimfiɗa gaba ɗaya, sai dai a riƙa samun salatif ana yanka ana liƙa. Idan an zo sallah a ce mutane kowa ya kula da wannan salatif da aka sa, ya riƙa kula da shi don kar a saba. Shi ne malam yake cewa wasafu ja'al sha'an ala khatin mustaqim safat. Wato abin da ake cewa sahu, a sanya wani abu akan zane wanda yake madaidai, matsakaici, wato tsayayye a siffa. Shi ne ke cewa fa zajirati zajira. Kuma Allah ya ce yana rantsuwa, wato fa zajirati zajira. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce kuma yana rantsuwa da ainihin wato tsawatarwa. Fal ulama alladhina yuzajjiruna al-usat, wato malamai, Allah yana rantsuwa da malamai masu tsoratar da masu sabo, su ne masu tsawa, wa yadfa'unahum An ma'asi, suna tunkuɗe su daga ayyukan sabo. Min zajar, wato tsawa, yan ce zajarahu, wato ya yi mashi tsawa. Wa huwa daf'un kalam idza falataha bi sautika, wato ana cewa ya yi ma raƙumi tsawa ko ya yi ma tumakinsa tsawa idan ya kore su, ya watsa su da sauti. Wato in ka watsa su da sautinka suka ji lallai akwai abin da kake nufi, to za su kauce. Ko kan suna yin ɓanna ne, ka yi tsawon, to za su abin nan, za su dawo su kauce mashi wannan ɓannan. Fattaliyati zikira. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce kuma yana rantsuwa da masu karatu, ay qurra'ul qur'an, masu karatun alqur'ani, yatalunahu min Allah, suna karanta shi daga Allah, zikiran, wato tsawatarwa, abin nan, ma'ana attaliya, wato karantawa. Attaliyati zikira, ina rantsuwa da masu karatun alqur'ani karantawa. Inna ilahakum lawahid. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce jawabin nan wannan rantsuwa, wanda ayi uku Allah yana rantsuwa a cikin su da waɗannan abubuwa da aka ambata. To me jawabin rantsuwa? Shine aya ta 4. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce inna ilahakum ayyuhan nasu, lallai Ubangijinku ya ku mutane, allazi yursulu ilaikum bil ilmi lawahid. Jawabin rantsuwan kenan, inna ilahakum lawahid, lallai Ubangijinku shi wato shine guda ɗaya, shi kaɗai ne, ba shi da abokin tarayya. Rabbis samawati wal ard, shi ubangijin kuɗin da aka ce shi kaɗai yake, to kuma shine ubangijin sammai wal ard da ƙasai, kuma bainahuma, da abin da ke tsakaninsu. Wa rabbul masharik, kuma shine ubangijin wato mahuda rana da mafaɗanta, ai wa magarib, wato shine ubangijin wato mahuda rana wa magarib da kuma mafaɗanta. La'ana shamsu allati tastamiddu minha nujum, wato rana, malai shi domin ita rana wanda yake wato taurari suna tsotson haskensu daga gare ta. Wal kawakib bawaha misal ma tastamiddu ulama ilmihim, wato shine kamar yadda wato malamai suke min al-anbiya, daga annabawa, al-mutashabbihina bi shams, wanda su annabawa ai kwatanta su da rana wajen haske. Laha kulli yawmin min ayyami sana mashariqan wa maghariba. Ranar nan haka take ta bullowa kullum da safiya da yamma da kowane wuni daga wato wuninnukan shekara. Haka nan take fitowa daga gabas kuma ta faɗi a yamma. Amma aqsama Allahu bil musallin, yayin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi rantsuwa da masu sallah, wal ulama, kuma ya yi rantsuwa da malamai, azzajirina fil arab, wato wanda suke wa mutane wa'azi, suke masu tsawa a cikin ƙasa don su dawo su koma aikin ƙwarai, su bar mummunan aiki. Wa rusulu, su manzanni, shabahum bi shams, an kwatanta su da rana. Wal ulama, su ko malamai, bin nujumi, an kwatanta su da ainihin tauraro, bis sama, a cikin sama. Lizinatin, wato wajen ado. Wa ɗarɗin shayaɗin, wasu kuma taurarin an bar su a sama don su zamanto abin jifan shaiɗan. Faƙala, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce,
إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب. وحفظا من كل شيطان مارد. لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب.
Na'am, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce, Rabbus samawati.
إنا زينا السماء.
Yawwa, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce, inna zayyana sama a duniya, ko? Lallai mu mun ƙawata saman duniya, sama ta kusa kenan. Mun ƙawata ta bi zinatil kawakib, ko? Wato, inna zayyana sama a duniya bi zinatil kawakib. Lallai mu mun ƙawata saman duniya, wato sama ta kusa. Ai alqurb, wato sama ta take nan kusa, min ahli arab, wato wanda take kusa da mutanen ƙasa. Mun ƙawata wannan sama da kake daga ka hango ga ta nan sama da kai, ba ranar da ka taba jin an ce ga wani guri ya huje ana gyara. Wannan kada ya isa wa'azi ga mai hankali. Yadda Allah ya shimfiɗa sama ga ta nan shekara da shekaru baka taɓa jin cewa ga wani guri ya tsage ba, kuma tana nan garas. Kuma baka taɓa ganin wani wanda ya ce gashi inda ya je tarar da ta haɗu da ƙasa ba. Idan ka tsaya ka dubi gabanka, za a ga wani guri can kamar sama ta haɗe da ƙasa. To in ka je can ma kawai haka za ka ga baya kuma da ka bari. Haka in ka dubi damanka ko hagunka ko gabanka ko bayanka, haka dai za ka gani. Allah subhanahu wata'ala ya tsara abin shi don su zamanto wa'azi ga masu hankali. Allah ka shirya da mu. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce bizinatul kawakib, wato da ado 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 na ainihin taurari, ai bi bau'iha, da hasken taurari, aw biha bi tanwirin, wato wa hibzan, kuma muka sanya su taurari ɗin nan don su zamanto abin tsaro, wato kayan tsaro. Taurari da su ne ake abin nan. Za a ga dan wani lokaci ko da rani ko da damuna, in kana kallon sama, za a ga wani tauraro ya tawa ka tar haka yayi nisa zuwa can sai ya ɓace. To wannan wato su aljanu ne, idan sun tafi shikenan, in suka zo suka gaya masu, in suka ɗan ya fito wani abu, suka zo suka gaya masu, yayin da shi bokan ya faɗi ma wani wanda ya zo gurin shi cewa ai ga yana da wata buƙata, to in ta dace da abin da shi wannan wato aljani ya sato ya kama wannan bokan akan zai halakar da shi, amma shi kuma zai gaya mashi abin da bai sani ba, ta yadda zai wato yadda za a yarda da shi. Shi kenan sai ka ji idan aka ce ya faɗi wata magana fa ɗaya wadda ta daidai da abin da ya faru, aka ji ana ai aiki sai malam wani, ka ji ana kuranta shi, ai idan ya yi maka aiki kamar yankan wuka. To wannan ba ƙaramin sharri ba ne, halaka ce. Kuma al'amarin bokayen nan abin ya yi yawa, musamman nan Rigasa. Za ga mutum ya gyara ɗan ɗaki, to ya gyara ɗaki, ya sa shimfiɗu, ya kyara, ya komai, Ya shiga ciki ya hakimci. Allah sauƙaƙe. Ana ta ba su kuɗaɗe, ana ba su kuɗi, suna ɓatar da mutane. Allah ka mana maganinsu. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk wanda ya je gurin boka, man ata kahinan fa yas'aluhu wa yusaddiquhu faqad kafara bima unzila ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Allah ya ce duk wanda ya je gurin boka kuma ya tambaye shi kuma ya gaskata abin da bokan ya faɗi mishi, to wannan ya kafurta da abin da aka sauko wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ka sauko wa Annabi Muhammad shine Qur'ani. Allah ka shirya da mu. Wata rana Malam Ibrahim ba mai shinkafa, Allah ya gafarta mashi, yana ba da labari a cikin wa'azi, ya ce lokacin yana ƙarami, yana almajiri ɗan ƙarami, sai wani mutum ya zo zai je gurin boka, sai ya ce da kai yaro na karaka na mana. Ya ce to, ah to yaro ina ruwan shi ne ba ɗan samu abin da zai kashe ba. Ha, shi kenan sai suna cikin suna tafiya, sai ya ce da shi wannan mutum, sai ya ce da Malam Ibrahim ba mai shinkafa, sai ya ce da shi, kai yaro, a gidan malamin nan da za mu je akwai bayi ko? Wani na jin kashi. Shi kenan shi ko ya gaya mashi sai akwai, ba za a rasa ba. Bayan an shiga an yi sallama da malam, lokacin da malam ya amsa sallama sai yake tambayan yaro, shi Malam Ibrahim ba mai shinkafa ake tambayan shi, sai ka yaro, lokacin da kuke towa za ku zo nan gidan, wannan bakon bai tambaye ka wani, bai ce wani abu ba? Sai ce eh, ya ce mun yana jin kashi. Eh to shikenan, ƙarshe ƙarshe. Shikenan aka shiga. Lokacin da aka shiga wurin malam, malam ya daga kai sama, ya dubi mutumin nan tun daga ka har ya zo har ƙasa, ya sake duban shi, ya sake abin. Sai ce amma dai kana jin kashi. Sai ce Allah ta ma, Allah ta ma. To wannan magana sai ta sa ya saki jikin shi komai, ai shi wannan mutum, wannan malami ai yana gani. Shi kadai yake jin kashi na a cikin cikin shi, amma ga daga zuwa malam ya ce wai ya dube shi, ya ce amma dai kana jin kashi. Shi kenan bayan an gama da abin da za a yi an fito, sai wannan bako sai yake tambayan wannan yaro, shi Malam Ibrahim ba mai shinkafa, ya ce mashi, kai yaro, mutumin nan ai wato yana gani sosai, kaji kawai daga zuwa na da ya dube ni sai ya ce amma dai kana jin kashi. Ya mamanta ya ba wannan yaro labari. Ana sauyi. To ire-iren waɗannan su aljanu su suke zuwa su ɗan sato wani abu, sai su zo su ɗan jona masu, shikenan su kuma sun samu abin da za su halakar da mutane. Har za ka ji wato shi aljani idan yana so ya halakar da kai, to ka yarda za ka mishi duk abin da yake so. Shikenan, ko a ce mutum ya bar wankan janaba, ko a ce mutum ya bar alwala, ko a ce ma mutum ya bar sallah gaba ɗaya ta kwanaki kaza. Na? Eh, kada ya riƙa yin sallah biyar duka a wuni. Sai an shirya mashi abin da zai kafarta, to sannan sai su abin nan ɗin shi. Allah sauƙaƙe. Saboda haka zuwa wurin boka Duk wanda yake zuwa ya bari, in bai bari ba kuma to zai gaya ma mutan gidansu. La yasma'una ko? Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce la yasma'una ai ashayadin, wato su shaidanin da muka ambata a baya, la yasma'una ba sa ji, ba sa ji ila mala'il a'la, wato zuwa sama madaukakiya. Da kafin zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam an yadda masu sukan hau sama su sato ji, su sato ji, su zo su gaya bokaye. Lokacin da aka aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai aka rufe wannan ƙofa. Shine Allah subhanahu wata'ala ya ce la yasma'una ila al-mala'il a'la, ba sa yanzu ba sa saurare, ba sa sauraro komai zuwa ga sama madaukakiya. Ayi al-mala'ikatu fi sama, wato abin da mala'iku suke a cikin sammai, su aljanu yanzu ba su da ikon su je sauraro wani abu. Wa yaqdhifuna ko? Ai wato su shaydanin wa yaqdhifuna, Allah subhanahu wata'ala yana sa ana jifan su min kulli janib, ta kowane gefe, min afaqi sama, ina sasannin sama, da ta inda suka balla dan su sato wani ji su zo su ga bokaye, sai a jefe su. Shi za a ga tauraro ya tafi tar haka ya bace. To su ne ake jifa. Duhura ko? Wato Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce jifa, wato ana jifan su. Duhura bi ma'ana ai daradahu wa abadahu, wato an jefe shi, an nisantar da shi. In sun zo za su sato wani ji, sai a jefe su, sai a jefe su, su yi tafi can, su faɗo su rugurguje, su samu wata ko wata tsohuwar kuka su ɓoye, su zauna nan suna ainihin tsoratar da mutane. Walahum azabun wasi. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce kuma walahum gare su, su suwa, su waɗannan da bokayen da waɗanda suke ba boka, wato aljanna suke bokayen aiki a lahira, azabun wasu, suna da azaba mai tsanani da'iman, wanda take tur ba ta ɗaukewa da gare su. Azabar lahira azaba ce mai tsanani, Allah ka raba mu da ita.
إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب. فاستفتهم أهم أشد خلقا أم من خلقنا إنا خلقناهم من طين لازب.
Na'am, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce illa man khadifa khadafata, wato sai dai wanda ya dan sato wani abu ya wato ya foce da shi. Fat ba'ahu, idan wani ya je ya dan sato wani abu daga cikin shaidanan ɗin nan, sun sato wajen saurare, sun sato wata magana daga mala'iku da ake aikowa, wato bayan sun dan sato wani abu fa akazaha bisur'atu, wato sun sato wani ji kankane da gaugawa, ba ta ba hu Shahab. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce idan sun yi wannan ma sai wato wani tauraro mai haske sai ya bi su, saƙe wanda yake mai tsananin ƙarfi, isa ƙabuhu au yuharriquhu, ko dai a jefe su a kareraya su, ko kuma a ƙona su.
Da wannan tauraro da aka jefe su. Aw ya kabaru wa kazalika fil arabi ulama ulkai, haka abin yake a cikin ƙasa, malamai na alkhairi wa sunna, malaman sunna, bi manzilatil kawakib fi zinatil ard, suna matsayin kaman, wato matsayin su kaman taurari ne a wajen ƙawata ƙasa. Wa tsarri a bidai sayyi'a, da kuma kore bidowoyi wanda suke munana, allati yadusuha fihi ulama usul, wanda miyagun malamai suka dasa irin wayannan miyagun wato bidowoyi a cikin ƙasa. Almushabbihina bi shayatin, su wayannan malaman bid'a wato su sun yi kama da shaydanu, almadarudina bi kalimatil haqq, wanda ake jifan su da kalma ta gaskiya. Wata haƙa abatilahu, idan an jefe su da kalma ta gaskiya sai ta ɓata wato abubuwan da suka shirya na ƙarya, wa dalalatihim, da ɓatansu sai a rushe. Duba gani nan akwai fa lokacin da ake cewa wai idan yan izala sun zo za su yi wa'azi, da mutum iya gudun shi iya ladan shi, wai ya gudu shi kenan. Allah ya jikan Malam Abubakar Giro Argungu, ya ce to kun tafi kun ban mana matanku da 'ya'yanmu da 'ya'yanku, sun yi amfanin gudu. Wani ya tafi ya gudu, an ce za a zo garin su wa'azi, ya gudu. Fulatani ne, yana da shanu, yana kasa, sukan dan yi amfani da tebur koda ko kuma rediyo ne. A yana can ya hau kan bishiya, sai ya ji wani ya zo ya wuce da rediyo ana ta karatu, ana ta rera kira'a. Ya ce ka shegun hannun sun biyo ni, wai an biyo shi a daji. To haka in aka ce wato an ce za a zo a yi wa'azi, sai ga duk hankalinsu ya tashi. Malaman bid'a ke, Allah ka wani maganin sharrin su. Ba da isbatul wasf ulama al khair al mustamiddina min ulum an nubuwa bi shams huwa wa hum bikawakib mutazayyinuhum al araba وتزيينها من شبهات الشياطين. أمر تعالى نبيه أن يبدأ بإرشاد قومه وأمته فقال. Wato bayan Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar mana da siffar malamai, malaman kirki, ahlus sunna kenan ko ulama'ul khair, wanda suke samo ilimin su daga ainihin wato magabata na ƙwarai har zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su wayannan irin wayannan malamai ana siffanta su da rana saboda wato tsananin alkhairinsu, ta yadda suke haskakawa mutane suna gane gaskiya daga kan ƙarya. Hum bil kawakib, wato su ne su an kwatanta su da taurari. Wato zayyinuhum al-arab, da kuma yadda wato kuma yadda suke ƙawata ƙasa, sannan aka siffanta su wato da alkhairu, yadda suke ƙawata ƙasa. Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya umarci annabinsa wato da ya fara wajen shiryar da mutanensa da al'ummar shi gaba ɗaya. Faƙala ya ce fastaftihim, ko an karanta ko? Eh, ka tambaye su, ai istakbir qaumaka, ka tambayi mutanenka ya Muhammad. Taqriran bil irshad, wato wannan tabbatarwa ne wajen shiryawa. Ai manzo Allah ba sai ya tambaye su ba, ya yarda da maganar da Allah ya faɗa. Amma Allah subhanahu wata'ala ya ce mashi Kasaftihim, ka tambaye su, ahum ashaddu khalqan amman khalaqana, shin su ne mafi tsanani wajen halitta ko abin da muka halitta? Minal mala'ikati, na mala'iku. Mala'ika guda ɗaya akwai wanda yake da fuka-fuki 600, kuma in ya buɗe ɗaya sai ya rufe duk duniyar nan gaba ɗaya. To wanda ya halicci irin wannan halitta kuma me za a gwada mashi? Ya kamata a ji tsoron shi, domin idan in ya so ya hallakar ba wani lokaci, ba wani ɓata lokaci, kuma ba mai ce mashi don mai hallakar. Allah yana da iko ya yi halitta kuma ya hallaka halitta ɗin, ba mai ce mashi don me. Amma duk da haka sai da ya yi halitta sai ya aiko da manzanni. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce rasul mubashirin wa munzirin, ko da Allah ya kuna linnasi ala Allahi hujjatan ba'da rusul. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce su manzannin nan da muke aikowa mubashirin masu bishara ne, wa munzirin kuma sa yin gargaɗi. Me yasa aka aiko su? Da Allah ya kuna linnasi ala Allahi hujjatan, dan kada mutane wato har ya zamanto suna da hujja da za su kafa ma Allah ba'da rusul, bayan da aiko da manzon. Kenan da ba aiko da manzon ba, mutane za su iya cewa ya Allah ka ce mu yi ne muka ki, ko ka ce mu bari muka ki bari. To sai Allah ya yanke uzuri, sai ya aiko manzanni. Bayan manzanni kuma wata hikima ta Ubangiji ta yadda dai za a ainihin wato tunkuɗe duk wani uzuri da mutum zai kawo na ƙarya. Sai Allah subhanahu wata'ala sai ya yalwata ilimin da manzanni suka zo da shi, sai aka kuma bar shi ga al'umma. Manzannin sai suka bar ilimin ga al'umma, musamman wannan al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka kowane irin yare kake ji a cikin wayannan yaren naku akwai wanda Allah ya shirye da shi ya musulunta kuma ya san wannan ilimi na addini. Dan me? Dan dai kada rana alkiyama mutum ya ce yana da inda ya samu inda zai dallabe ya kafa hujja. Allah ka shirya da mu. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce ahum ashaddu khalqan amman khalaqana, shin ku ne mafi tsananin wahala wajen halitta ko wannan abin da muka halitta min mala'ikati na mala'iku, was samawati da sammai? Ka dubi sama, ka dubi ƙasa, wal arabin da kuma ƙasai, kuma bainahuma da abin da ke tsakaninsu. Saman nan bakwai shi ɗaya, in ka ɗauke ta ka jefa a cikin ɗaya, aka ce kamar ka ɗauki taro ne ka jefa a cikin wata babbar gona ko wani babban fili. Wa fi itiyani biman tagalibul waqala, da aka ce an man kalakana, aka yi amfani da man saboda don a rinjayar da cewa wayanda suke cikin saman nan masu hankali su suka fi yawa. Inna khalaqnahu, Allah ya ce lallai mu mun halitta su, ay asaluhum adam, wato asalin su mutane din su ne shine annabi Adam. Mun halitta annabi Adam min dinin lazim, daga tabo mai danko, bi inkar nabi wal qur'an al muaddi ila halaki bisai. Wato ya ce min dinin lazim, daga tabo wanda yake mai danko, yarsaku biliyat, wanda yake in an taba shi da hannu yana makalewa a hannun. Irinsa ne aka halitta annabi Adam da shi, mu kuma aka halitta mu daga annabi Adam. Ma'ana anna khalquhum da'ifan, ma'ana Ba ku gani cewa halitta mutane abu ne mai sauƙi, mai rauni? Fala ya takabbaru bi inkar, kada ya zamanto mutane su riƙa girman kai wajen kamar ma ba su san daga me aka halitta su ba. An karanta wannan balko.
بل عجبت ويسخرون.
Na.
وإذا ذكروا لا يذكرون.
Na.
وإذا رأوا آية يستسخرون.
Na'am, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce bal a'a ajibta, kana mamaki ne? Wato kidaban linnabi, ana magana da annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Ai min takadhibihim iyaka, ƙaryatawa da suke maka su kafirai, Allah ya ce kana mamaki. Wa yaskaruna, suna izgili min kalamika, daga maganarka, bi irshadihim ila alhaq, gashi kana shiryar da su zuwa ga abin da yake na gaskiya, amma kuma su suna maka izgili, suna maka izgili. Wai za zikiru, idan aka yi masu wa'azi, wa'azu bil qur'an, aka masu wa'azi da alqur'ani, la yadhkuruna, ba sa wa'azantuwa, ai la yata'izuna, ba sa wa'azantuwa, sai su ki. Wai za ra'u ayatan, kuma idan suka ga wata aya ta bayyana sirrikin da'awataka, idan suka ga wata aya wata ke bayyana gaskiyan da'awarka ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kayan shiqaqil qamar, kamar yadda wata ya tsage ya faɗo ƙasa, maimakon su imani sai su kai, ai Muhammadu fa abin nashi ya kai matuƙa, ya kai matuƙa, sihirin ma yau har ma wata ya abin nan, har ya shafi wata. Allah sauke. Yastaskiru ko idan suka ga haka sai su riƙa maka izgili, ai yasabi'una biha, sai su riƙa izgili game da wannan aya.
وقالوا إن هذا إلا سحر مبين.
No.
أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون.
Na'am.
أو آباؤنا الأولون.
Na'am. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce ai za mituna wa qalu suna faɗi fiha game da aya ɗin wanda suka karyata, suna cewa
وقالوا إن هذا
in hala, ai wannan abin da kake faɗi ya Muhammad ba komai ba ne ba illa sihirin, face sihiri ne kawai, mubinin, wanda yake bayyananne, ai sihirin bayyana, sihiri ne bayyananne. Wa qalu munkirina lil ba'th, sun faɗi wannan dan suna musun tashin alkiyama. Ba wani maganan wayan an mutu za a tashi, to waye je ya gano? Kuma tun yaushe ake ta mutuwa? Amma dai wanda ya ce zai tayar da mu, ya zama wajibi a gaskata shi, domin gashi nan ya yi ƙasa, ya yi sama, ya gina ta, ba abin da aka sa aka tokare ta, amma ba ta faɗo ba. Wannan kaɗai ba ta isa aya ba. Allah ka shirya da mu. Wa qalu, suna cewa in hadha illa sihrun mubin, Wannan bai zama face sihiri ne bayyananne. Ai za mitna wa kunna turaba, wai suna cewa yanzu nan idan mun mutu mun zamanto ƙasa, wa izaman mun zamanto ƙasusuwa, ayin na lama ba usu, wai za a tayar da mu kuma, wai za a tayar da su suke gani. Za ka ai haka ba zai yi ba, ba zai yi ba in ji su. Amma aba'un al-awwalun, to har da ma iyayenmu na farko su ma da za a tada su.
قل نعم وأنتم داخرون.
Na'am.
فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم ينظرون.
Na'am, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce kul, ka ce masu na'am, eh, sai ba a suna za a tayar da su, da ku da iyayen naku gaba ɗaya za a tayar da ku. Wa antum dakirun, ko kuma kuna wulaƙantattu, ai sagiri ne, kuna kaskantattu. Za a tayar da ku kuna cikin kaskanci, har ma kuna cewa wa inna ma hiya a shi wancan daban ko qul na'am wa antum dakirun fa inna ma hiya zajaratun wahida ko wa idahum yanzurun. Inna ma hiya zajaratun wahida, wato ai tayawa ba wani abu ne ba, wato tsawa ce guda ɗaya kawai. Ai sai hatan wahidatan, tsawa ce guda ɗaya tak, idan an yi ta fa idahum, sai ga su suwa ai alkalaiki, wato su halittu ɗin, sai ga su kuma sun tashi a haya a rayu, yanzu suna ta kalle kalle ma ya fi albihi, suna sauraron me za a aikata musu. Za a sake cewa su koma su kwanta da cikin kabarin, ko ya za a yi, za a tafi wani fili ne inda za a yi taron kowa a saka mai da abin da ya aikata a wannan rana. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce mutane za su kasance cikin gumi gwargwadon irin zunubansu. Za a kusanto da rana tsakaninmu da ita mil ɗaya tak. Yanzu an ce tsakaninmu da ita, ji masu malaman lissafi, cewa mil miliyan 93 ne. Amma ku duba gani yadda take damun wani lokaci. Ko zafi ce zafi, a sa mafici a fifita, idan babu inji ba fanka ko AC. To ranar za a dawo da ita tsakaninmu da ita mil ɗaya tak, mutane za su kasance cikin gumi, tsananin gumi. Amma Allah ya ce fa minhum man yakunu ila ka'abai, daga cikin mutane akwai wanda gumin zai kama mashi zuwa idan kafa. Wa minhum man yakunu ila rukubatai, daga cikin mutane akwai wanda gumin shi zai kai mashi gwiwa. Amma Allah ya ce wa minhum man yakunu ila hikwai, daga cikin mutane akwai wanda gumin shi zai zo mashi madaurin wando. Gumin ya shiga ya shiga ƙasa ya taso ya kewaye shi. La hawla wala quwwata illa billah. Allah ya ce wa minhum man yakunu ila unqi, daga cikin mutane akwai wanda guminsa zai kai mai wuyan shi. Wa minhum man yalzimuhu iljama, daga ciki akwai wanda gumin zai masa linzami linzami. Wa ashara ila famihi biyadihi, yayi ishara zuwa ga hannunsa ya haka, kamar haka haka, wato gumi zai wa mutum. Leɓen ƙasa ya shiga cikin gumi, leɓen sama ne kawai bai shiga ba, saboda tsananin zafin rana a wannan ranar. Kuma gashi an gama mutuwa, balle a ce za a mutu a huta. Ko wasu suka ji mutu wai shi ne wallahi ma gara ma dai ya mutu ya huta. To aikin me kai har kake ganin gara ka mutu ka huta? In ka mutu hutun ne kuma kai aikin ƙwarai ba. Allah ka shirya da mu. Wa inna ma hiya wazaratun wahid.
Wa idza hum yanzurun, sai ga suna saurare ma ya fa'alu bihim, me za a aikata musu.
وقالوا يا ويلنا هذا يوم الدين. هذا يوم الفصل الذي كنتم به تكذبون.
Na Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa qalu, suna cewa ko ay kufaru, wato su kafirai suna cewa ya wailatana, ya kai can mu, ai ya halaka mu. Suna cewa ya halaka mu. Wata ƙulu lahum, sai a ce da su, wata ƙulu lahum mala'ika, mala'iku sai su ce musu hadha yawmuddin, wannan ita ce ranar sakamako, ai alhisabi, ita ce ranar hisabi, wal jaza'i, da sakamako, kowa za a auna mashi aikin shi a saka mashi. Allah ya sa ayyukanmu na alkhairi su rinjayi na laifi. Hada yawmul fasl, wannan shine wuri na rarrabewa, za a rarrabe bai da kala'iƙi tsakanin halittu, wanda ya zalunci wani a saka mashi. Allazi kuntum bihi tukadzibun, wannan shine wuri wanda ake rarrabe ku, wanda ku kasance kuna ƙaryatawa game da shi, kuna cewa ai ba wani lahira, kawai daga duniya sai Kaduna. Wa yuqalu lil mala'ikati, to an ce lokaci ai ko? Za mu tashi aya ta 22 kenan ko? To Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana kyawun ayyukanmu, ya gafarta mana kurakuranmu, shiryar da mu, ya shirye mana da zuri'a mu bisa hanyar sama daidaita. Allah shi ba mu lafiya, zama lafiya, kuma gama lafiya. Kai. Kamar na gani mun yana nan ko?
Sorry.
Akar magana ai mana addu'a ko? Inda muka yi daidai Allah shi ba mu lada, inda muka yi kuskure kuma Allah ka fahimtar da mu kuskuren, ka ba mu ikon gyara. Allah ka yafe mana kurakuranmu. Allah ka ɗaukaki wannan addini namu tare da mu baki ɗaya. Bismillah mana ne.